تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
Muna ƙara jaddada godiya ga maƙagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da horewarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gammonmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahama da shi da duka magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna firdausu a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratu Ali Imran. Mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 97. Da izinin mai mu ta'ala a yau za mu tashi aya 98, zama na 69, zama na abin wannan sura ko na 12. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga ahlul kitabi da tambaya su ta gace, ba wata shawara da daɗi da a cikin kafirci, balle har mutum shi shawara ko shi ga ya yi tunanin yin kafirci. Don haka Allah ta'ala yake cewa, ƙul, ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitabi, ya ma'abuta littafi Yahudu da Nasara, lima takfuruna bi ayatillah? Wai me kuke wa kafirce mu ayoyin Allah? Menene daɗin da ya ɗauke ku ko shawara ta baku sa ku kafirce mu ayoyin Allah, ku ɗora faɗa da suwa? Ku sani fa, wallahu shahidun ala ma ta'lamun, ta'malun. Allah mai shaida na, yana sane ga dukkan aikin da kuka aikatawa, kuma zai biyan ku da irin waɗannan ayyukan da kuka aikata. Da haka kai ƙoƙari kai mai kyau. Allah ya ce:
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا، من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala ya sake tambaya har yau ga ahlul kitabi. Su sun kafirce mu Allah, kuma suna kange jahilai daga riko da addinin Allah. Ka san duk mugun malami bayan shi ya ƙi Allah kuma bai san kowa ba Allah. A taru gaba ɗaya a lalace. Allah yake ce musu, ƙul, ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi Yahudu da Nasara, lima tasadduna an sabilillah? Me yasa kuke kanga bayan Allah ga biyar hanyar Allah? Ku ba ku bi, kuma kuna hana mai son bi ya haɗe bi, kuma ba ku son kowa ya gane. Kuna hana binta duk man amana, Ga duk wanda ka san imani da Allah. Tabgunaha iwajan, kuna biyar son wannan hanya karkata karkata ku karkata, ku hana mutane gane gaskiya. In ma faɗa mutum za ku yi ya tambaye ku, sai ku faɗa min magana mai halshen damo ko karkatattan magana a kama amma amma. Wa antum shuhada, kuma wannan aikin da kuka aikatawa kuna da shaida fa ƙarya ce kuke a kanta, ba aikin ƙwarai na kuka yi ba, kuma kuna da masaniya shaida ne akan cewa ku ba bisa addinin ƙwarai kuke ba. To ku sani, ku yi mai duk abin da za ku aikata wa mallahu bi gafili amma ta'malun. Allah ba rabkananne na ba ga aikin da kuke yi. Duka aikin da kuke aikatawa na kuɗin da wanda kuke yi daga wasu, Allah yana sane da ilimin Allah kuka yi ne. Malla ce lamma qama fihim taqaddama, lamma aqama fihim taqaddama, lokacin da Allah ya gabatar da musu abin da ya tsaye hujjoji a kansu, alhujjaju ala ahli kitab, ya tsaye da hujjoji ga ahli kitabi. Fama annahum qabla zalika, tare cewa su huwa ahli kitabi gabanin wannan, ya arifuna nabiyya, sun san ma'aikin Allah, kama ya arifuna abna'ahum, irin yadda suka san ƴaƴan, sun san annabin Allah ne, manzon Allah ne. Dukkan sifar da Allah ya ambata a cikin Attaura da Injila ta bayyana ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bakha inadihim minhum bi kufrihim bi ayati llahi, amma suka nace da kangararsu da kafirce mu ayoyin Allah. Wa saddihumul khalqu min sabilillahi, kuma suna kange bayan Allah daga hanyar Allah. Li'anna awamin, dan jahilansu, tabi'an li ulama'ihim, suna biyan malamansu ne. In malami yake Allah, mabiya ne na tare da shi bai son su gane Allah, kuma bai son jan su za su yi nan, sai su ce mu dai mun bi malam, abin da malam ya ce mana kenan. Malam in ya ce ma abin da Allah ya ce yayi daidai, amma in ya bi son rai ne, bar shi wallah. Wallahu ta'ala ya alamu ahwaluhum, Allah ya ce a bayyana musu ya hasan dukkan halayensu. Wa sajihim, da sanu Allah zai musu sakayya ala zalika atamul jaza, bisa ga wannan aikin suka aikatawa cikakken sakayya, wa aufahu, mafi kammala cikakken biya. Allah ka ba mu ikon ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Bayan Allah ta'ala yake gaya mana ɗabi'u da halayen ahalu kitabi, masanansu na ƙin Allah da kuma hana bayan Allah biyar Allah, sai Allah ta'ala yake jan kunnen masu imani: wayannan Yahudu, Nasara, kafirran Allah, da zarar kuke cewa za ku biye su ga abin da suke kiran ku a kai nai, to lalle za su raba ku da addinin Allah su mai da ku kafiran Allah. Allah shi kare mu na imanin. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku ga masu imani, duka masu imani Allah na kiransu. Allah ya ce musu: in tudi'u fariqan min alladhina utul kitaba, idan kuka yi da'a ga waɗannan jama'a da an ka ba littahi, Yahudu, Nasara, za ku tsayawa ku bi abin da suka faɗa muku, su rudar da kuwa kuma ku yarda wannan ruduwa tasu, to yaruddukum ba da imanukum, sai su mai da ku bayan kuna da imanin ku kafiri da kafirai. Dama shine gardinsu, su ne manufarsu. Yahudu bai tare da Allah, Nasara bai tare da Allah, tuni sun bar addinin Allah, sun yi watsi da Allah. Amma tun da su sun ƙi Allah, ku kun riƙe Allah, to ba su barin ku zauna lahiya. In suna samun ya suka so duka a taru a kafirce mu Allah, yadda su ba su tare da Allah, kowa ya zama tare da Allah. Allah shi kare mu na imanin mu. Allah ya ce:
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Na'am.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tambaya ga masu imani, menene zai sanya su su kafirce ma Allah bayan abin da suka kwankwada na ayoyin Allah da hikimomin da ke cikinsa da bayanin manzon Allah, tare da su ga manzon Allah gabansu, su bar annabi mai kyakkyawan halayen da babu mai iri ne, su bar ƙur'ani, littafin da ya kowane ƙur'ani girma, addini abin nan littafin girma da tsari, su bar musulunci wanda ya kowane irin addini tsari da adalci, Ba abinda a cikin shawar arna kafirci balle har mutum shi bar addinin musulunci ya kuma masa, babu shiya. Ba abinda kan manta wanda ke cikin musulunci da ka ganin akwai wata shawa da a cikin kafirci sai ka tai ka kafirta ka samu wannan shawa, in dai addinin ka kasan kawa Allah shiya. Allah ta'ala ya ce wa kaifa takfuruna, ta yaya masu imani za ku kafirce ma Allah, wa antum tutula alaikum ayatullahi, alhalin ku kuwa ana karanta muku littafin Allah. Kullum annabi na gaya muku Allah ya ce ga sako daga zahi zahi, Allah ya ce ku yi kaza, Allah ya ce ku bar kaza, kuma dukkan umarnin Allah da hannun Allah alkhairi na da gyara na ga kawunanku. Kuma wa fikum rasuluhu, ga manzon Allah tare da kowa, har ku bar addinin Allah, ku bar Qur'anin Allah, ku bar manzon Allah, ku bi taron hayagaga da ba tsari ba manufa. Sai Allah ya ce to wa man ya atasim billah, dukkan wanda ya riko da Allah ya dogara garai, ya riƙe Allah riko da gaske, faqad hudiya ila siratal mustaqim, an shiryar da wannan bawa zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ka sa mu cikin su. Lamma qamal hujjaj, lokacin da hujja suka tsayu ala ahli kitabi ga ahli kitabi, wa wabbahum bi kufrihim, Allah ya kunyatar da su da wannan kafircin su, ina dukkan garar su. Hadar ibadahul mu'minin, sai Allah yake tsauratarwa da kayyama ga bayansa masu imani an ikitara da bihim, kada ku rudu da ahli kitabi. Wa yubayyana lahum, yake bayyana musu anna hadha al-fariqun minhum, domin wasu ɓangaren Yahudu da Nasara harisuna ala idrarikum, suna kwaɗayi ta yadda za su cutar da kowa su raba ku da Allah. Wardukum ila al-kufr, su mai da ku a cikin kafirci ba'ad al-imani, bayan tsayar imaninku. Walakinna walillahi alhamd, balle ce ya tabbata ga Allah, sai dai kuma antum ya ashal mu'minin, ku taron masu imani, ba'da ma manna Allahu alaikum bidinin, bayan baiwar da Allah ya yi muku ya baku wannan addini, wa ra'aytukum ayatihi, ya baku kuma ganin ayoyin Allah, wa muhasinihi, da kyakkyawan tsarin daga cikin ayoyin Allah, wa manaqibihi wa fadailihi, da abin da Allah ya baku na matsayi da daraja da falala. Wa fikum rasulullah, duk bayan wannan abin da Allah ya baku na addini da Qur'ani da wannan falalar da Allah ya tara muku, ga manzon Allah ta da kowa. In can da akwai manzon Allah, yanzu in ba mu shi ai ga hadisan manzon Allah gaban mu. Kullum kana karanta qala rasulullahi, qala rasulullahi, sami'tu, kamar manzon Allah ka baka labari. Allazi yurshidukum, wanda ka shiryar da kowa, ila jami'il masalihikum, ga dukkan abin da gyara muku halayenku. Wa atsamtum billahi wa bihablihi, da haka ya kuma masu imani ku yi riko da Allah, ku riƙi igiyar Allah. Allazi huwa dinuhu, igiyar Allah ita ce addininsa. Yastahilu an yardukum an dinikum, matuƙar kuna riko da wannan addinin Allah da gaske, ya koru gare ku a ce ba Yahuda ya mai da ku cikin kafirci har abada bai samun dama. Li'anna ad-din allazi buniya ala hadhihi al-usulu, dan wannan addini na musulunci da aka gina akan wannan asali, wadda ai imul sabitatul asasi, daga shinkai tabbatattu tsayayyu, musharraqatul anwar, masu haske na bayyanuwa gare su, tajazubul ilaihi al-afida, zukata na jayuwa zuwa ga wannan hasken da ke cikin Qur'ani da abin da ke cikin wannan addini. Wa ya'khudhu bi jawami'il qulub, kuma wannan Qur'anin da wannan addini suna riko da dukkan zuciyar mutum tana yana so idan yana riƙe da wannan addini. Wa yusul al ibadu ila ajalil gaya, kuma bayan da ke riko da wannan Qur'ani ko wannan addini suna saduwa da mafi buƙata, mafi kolin buƙata, wa afdalil matsalub, kuma suna saduwa ga mafi girman abin da kowane bawa ka nema. Wa man ya'tasim billah, dukkan wanda yake riko da Allah, ya tawakkalu alaihi, yake dogara ga Allah, wa yahtami bi hamahu, kuma yana kariya da kariyar Qur'ani, faqad hudiya ila siratal mustaqim. Mai riko da haka, ya dogara ga Allah, ya dogara ga kariyar Allah, haƙiƙan an shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa hadha fihi al-hasan ala itisam bihi, wannan yana kuɗaita da mu riko daga addinin Allah ko riko da dogara ga Allah. Wa annahu sabilu ila salamati wal hidaya, riko da Allah da dogara ga rai ita ce hanya zuwa ga samun tsira da shari'a. Allah ka ba mu suwa. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga masu imani, wannan addini addini na a riko na gingingin, ba abinda ka raba ka da wannan addini sai mutuwa. Lahazatul ain, kiftawar gida gira, kada ka yadda a ce ka bar addini. A musulmi, a ɗaka musulmi ne, a waje musulmi ne, a fita ta musulmi ne, a magana ta musulmi ne, a shiga tul ɗin shi musulmi ne, a barcinsa musulunci. Ba inda musulunci za a aje shi a ɗaya a ɗanyo yawo sannan a dawo a ɗauke shi. A addinin musulunci riga ta sanyawa dindindin, kuma ba a rabuwa da sai mutuwa. Allah ka ba mu iko. Abdullahi bin Salam ya kasance malami ne daga cikin malaman Yahudawa, sai Allah ya mai arziki ya musulunta. A wajen musulunta ta ya gaya mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya ne daga cikin malaman Yahudawa, amma yana son musulunta, ba zai musulunta ba sai an tara mai Yahudawa sannan ya musulunta. Amma yana son a tara su sai shi ɓoye, sai Annabi shi musu tambaya a kai ne. Idan ya musu tambaya a kai ne, to suka yi huɗu abin za su haɗi a kai ne, duk abin da Annabi ya jiya, to sai hito shi musulunta gabansu. Saboda mutane na mafi sharrin al'umma, ƙazahi da ƙarya ba wani abun ɓoyo na ba ko kuma kunya gare su ba. Annabi ya tara Yahudawa na Madina, aka taru, sai ce kusa Abdullahi bin Salama an sa labule an kare. Suka ce mun san shi. Ya yake gare ku? Ya ce ai malamin mu na, ai wannan mutum mai tsoron Allah na, dan manyan mutane na, dan manyan malamai na, tsoron Allah gare. Suka yi yabo na gari. Shi to ya za ku sha, ya za ku tunani a ce ya musulunta? Ina, ai bai musulunta. In ku ya musulunta, ai duk muna musulunta. Kowa ya huɗu abin da yake faɗa. Sai Abdullahi bin Salama sai hito ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya suka ce wanga mutum ko ce kaskantacce na dan kaskantattu, bai taɓa yau daraja ba. Bai ta suka koma rusasa. Sai ce to manzon Allah, na san ko su wane ne. Yanzu sai na bari ni da ba musulunta kamin ka ji ni ba, ya bar sharrin da za su ambata ga sai hawan ga. To shine da ya shigo wannan musulunci sai ɗora girmama ranar Asabar, kamar yadda yake ga addinin Yahudanci, Asabar ranar girmamawa ce.
نعم.
Da haka duk Asabar baya fita ayyuka, sai ya tsaya ga waccan al'ada tashi. To shine Allah yake kira ga Abdullahi bin Salaman da duk wani mabiyi ne da duk wani mai ra'ayi irin nasa.
نعم.
Musulunci ba ayi ne a gama ƙafa guda tudu ƙafa guda ruwa. Ba a rabi musulunci rabi son rai, ba a rabi musulunci rabi al'ada gidanku, ba a rabi musulunci rabi kaza. Addinin Allah in ka shiga barranta za ka ga kowane irin addini wanda ba na musulunci ba. Don haka Allah ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha haqqa tuqatih. Na farko dai ku tsarci Allah igayacin jin tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah hissan wa ma'anan, duk inda ka sa tsoron Allah gaban ka, ka san Allah na leƙonka, yana sanar da kaya, in kowa bai ganka ba Allah ya gane ka. Wala tamutunna, kar ku yadda ku mutu illa wa antum muslimun, sai kuna musulmi. Sai Allah kuma yake gaya mana su Bani Isra'ila, abin nan mutanen Madina, Allah ya musu maiwa gaggaba wadda ta wuce ƙyada ko ƙyargiya. Saboda mutanen Madina ƙabila bita a manya a Madina a wancan lokaci na Larabawa, akwai Ausu, akwai Hazraj. Wa'annan ƙabila guda biyu, kamin zokewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙabila ta da sun shekaru do tsawo babu gamucici tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila.
Kuma ana iya tashi a yi faɗa a shekaru, ana faɗa, ana kashin adadin mutane ba iyaka. Sai a kowane gida ya rauni, sai a ce to a dakata, a kuma samun iri, sannan a kuma samu, a samu shekaru, kowa shi ta aure, shi ta aihuwa ɗiya maza. Shi sa wani lokaci ɗiya maza suke abun alfahari, sai kowa tara ɗiya maza a kan kwai ya isa a yi faɗa. Idan ɗiyan gidan su wani ya kashe ƙwanku, to in kun ƙyale shi kun yi kunya. To shi ya kashe kwai kun ƙi ƙyalewa, ku kun kashe mutum akan kashe kwai, to sun masu mutum fa za su ƙyale? Don haka sai a ta kisan kai. To sai Allah ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam a Madina ya tare. Yau ga Ausu da Khazraj a inuwa ɗaya a ƙarƙashin tutar musulunci, a yi hira, a ci abinci, a tashi, a kwana, a fita, a dawo a tare. To wannan abin sai damar da Yahudawa Madina ta yaya za su kaɗa gaban nan tsohuwa a zukatan wa'annan mutane. Ka san bai hude ba ya kai magarci ba. Ta yaya za a yi rusa wannan haɗin kan da aka samu ƙarƙashin Annabi Muhammad, wanda ba a taɓa tsammanin duniya akwai wani mutum ko wani dabara da za a yi haɗa kai tsakanin Ausu da Khazraj a wannan lokaci? Yau ga su a cikin sauƙi, Allah haɗa su guda. Suka dawo ana hira, mu mamaki muka yi lokacin kwanuka shekarun daga suka wace tsakaninku da Ausu da Khazraj, kullum haɗa akai, wai sa'an nan wacce da sai aka ku sai kowa ce niya wallahi mu mun ka ci Allah. Sai aka ce to a koma haɗa, a koma haɗa. Sai Allah ta'ala yake kawo wannan a shigo musulunci duka, a aji al'ada gida, kuma su tuna da baiwa da ni'imar da Allah ya musu. Da maƙiyan juna na, yau ga su Allah ya haɗa su wuri ɗaya, wanda ba wani alkhairi a cikin musulunci kamar haɗa kan al'umma musulmi, kamar yadda ba wani sharri a cikin wannan addini kamar rabukanmu. Ba abin da Yahudu ya samu nasara a kanmu a yau duniya ya kalla mu, sai ya zauna da wasu da sisoshi da yawa. Da sisa ta farko sai ya rusa ƙasashenmu, ya yi musu guntu-guntu. Yanzu in ana taɓa musulmin Najeriya a nan Nijar bai da damar sa baki nan ba ƙasar su ta ba. Wanda akwai wanda kaka ne ɗan Najeriya na, amma yanzu yana cikin Nijar. Wani ɗan Nijar kakan shi na ɗan Najeriya, kakan shi na Nijar, amma yana Najeriya. Ba mu da alaƙa ta kusa da nesa da mu da Inyamuri, amma sai aka ce shi a ɗan uwanka ɗan ƙasar ku. Tun azal ba mu taɓa zama inuwa guda ba, ba alaƙa ko al'ada ko auratewa ko zama tare ko mu'amala ko kasuwanci tsakaninmu da Inyamurai. Da ɗai ba mu tare da suwa. Wa'anda muke ɗan dama-dama da su hulɗa ta kasuwanci su ne Yarbawa. Su ma a wancan lokaci al'adar kasuwanci ɗaya muke da suwa, mu'amala kai ta kasuwanci. Sai da jihadin Shehu ya kai a Misanta Ilorin, akwai alaƙa ta addini da mu da suwa a wasu Yarba daga cikinsu. Amma Inyamuri da ɗai cikin daji yake, kowanne ba haida tsirara, yadda kura ka yawo su jikinta sake, haka Inyamuri ka yawo jiki ne sake. Ba inda muke da alaƙa da suwa. Sai aka dawo su aka ce da mu da su wanzu, wai in an taɓa Inyamuri an taɓa ka. Kai ka yadda? Ni ba taɓa ni ba wallahi. Amma ɗan Nijar, daulolin mutum daga Borno, abin nan Kebbi, har abin da ya kai Borno, ba wata daular da a Kebbi a abin nan a Najeriya ba ta da reshe cikin ina? Nijar. Idan ka ɗauko Borno, Borno ita ce wagga Damagaram, duk yankin Borno na ƙarƙashin sarkin Borno take. Idan ka dawo nan me gari gace ne Katsina, sai ka ta Hammaraɗi a sarkin Katsina ne. Idan ka do Sabon Birni, sai ka ta cikin abin nan ga gari can, ba Maraɗi ba, akwai gari na nan mai emiya na ba Tawa ba, suna da alaƙa Tawa. Emiya dina ko Tsibiri suka ce mai ko Tsibiri, eh, ba Doso ba, eh, na cikin dai jihar Tawa take, amma ƙasar Gobirta yanzu haka sarkin Gobir gari su can, kuma ɗan Sabon Birni ne ya koma ƙasar ta can. Maraɗi ko ba Maraɗi da abin gata Zandar, eh? Zandar ko? Eh. To in ka dawo nan Kebbi, har Doso da Yamai ƙasar Kebbi ta.
Duk 'yan uwa kenan muke da Nijar.
In ka dawo nan Sokoto, har Abuga Tawa, ka wuce Tawa ka tahi Abalak mai komanda kumallo mai ruwa, Tawa Abuga ta, Sokoto ta. Duk waɗanda ko da Bature iske mu haka muke haɗe. Amma sai aka dace su, aka ce su yanzu ba mu ba su. An iske mu tare dama a wuri ɗaya, addininmu ɗaya, yarenmu ɗaya, auratakewa da komi namu ɗaya, sai aka ce su ba su tare da mu. Amma mu yanzu Inyamuri an namu. Ta ina zama tare da Inyamuri? Har abada Najeriya ba ta haɗuwa wuri guda. Ƙarya ce, duk wanda ce zai haɗa Najeriya ƙarya ta yi kai. Ta zuwa iza shi, don har abada ba san Inyamuri bai sona. In ka so shi aho, wai ɗan ƙasar ku na, kai yake ɗan ƙasar ku. Ɗan dai an gama mu ɗaya da ƙarfi. Don haka bayan za a yi zukata ba su haɗu ba, wai a zo a haɗu, haɗu a ina za a haɗuwa? Ba za a yi mu haɗu, don mu zukata ba su zan guda ba, fahimtar ba ɗaya ba, ra'ayinmu ba guda ba. Da an tsaya bakin arewa a bar mu ɗaya ƙasa mu kanmu, to sai mu te tare. Ko a ce arewa da yankin Nijar. Da ake je Azbinawa, buzaye, farare suna daga cikin ƙabilu masu fasaha na arewa, na Afirka. Sai aka gano kuma mazaje na masu zuciya, sai aka tarwatsa su. Aka ɗibi sauran aka sa Nijar, aka ɗibi sauran aka sa Libya, aka ɗibi sauran aka bar Mauritania, aka ɗibi sauran aka sa Mali. Har an ƙi barin su zan asuwa ɗin su kaji sun ambata, su zan ƙasa ɗaya masu haɗa ƙabila guda, addini guda, fahimta guda. Kaga ai musu sharri. To kaga dai an rarraba mu, sannan kuma addinin mu ta ayaya za kai yanzu ana kashe ɗan Nijar ka ce kai ba kai ne, Allah ya ƙyale ka. A in yau Allah ya tsare ba mu fata za mu haɗa da mu da Nijar. Inyamuri ga ana iya ba shi komanda ya jagoranci ya ƙari Nijar. Shi in duk an ƙware Nijar zai jira ya damu. Kuma a haɗa ku da ku musulmi, ku je ku ta rasuwa. Kaga sai daddatsa mu nan. Ya yi mana ƙasa, ƙasa ba wadda ba mu da gamayya, tarayya ta ko'ina tare da suwa. Aka rusa mu. Aka zo kuma sai aka yi wata ƙungiyar sharri, ƙungiyar haɗin kan duniya ko Majalisar Ɗinkin Duniya. Ita wannan Majalisar Ɗinkin Duniya su kaɗai da an manyan kafarcin duniya su ɗai adda kujerar dindindin, wanda in sun kawo kujerar naƙi ba da za a yi to ai abin nan. A musulunci babu wanda adda wannan kujera. Mu adda dai a ce an yi mu ƙungiyar mun abin nan musulmi na duniya, don mu addinin mu ɗaya, kuma alfarma musulmin Najeriya da musulmin duk inda yake duniya da ɗaya ke gare ka. Amma sai in an bar mu za mu haɗa kanmu da wannan, to za mu yaƙi kafircin duniya. Sai aka dawo mu. Don haka in za Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta yanke hukunci za a kai ma ƙasar Nijar ko Chad hari, musulmi ne ƴan uwanku, ba ku da ikon ku kare su, ba ku da ikon ku sa bakin ku, saboda Majalisar Ɗinkin Duniya ta zartar hukunci. Alhali Majalisar Ɗinkin kafirci ce. Allah ta'ala ya sa mu gane. To wannan sharri da aka raba kanmu, babu sharrin da yake cuta a duniyar musulmi. Kana ji kana gani, an yanke ka alaƙar ka da ɗan uwanka. Yanzu ga mu ga Kebbi da Abdullahi Gwandu da Shehu Ɗan Fodiyo, wa da ƙare na kuma shaƙiƙi. Amma yanzu ɗan Gwandu in ya taho Sokoto ce ba ɗan jiha na ba. Kuma ka na ba? In ɗan Sokoto sai Kebbi sai ya ce, ya tafi nan sai ba ɗan jiha muna ba. To Shehu ka ƙin Abdullahi ko Abdullahi ka ƙin Shehu? Allah ka sauƙa mana. Allah ya ce, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'a." Ya ku masu imani, ku yi iko da igiyar Allah gaba ɗaya. Kar ku tsaya gehe da gehe, ku haɗu akan igiyar Allah guda. Wala tafarraqu, ku rarrabu, kowa ya ja ta daga ta kabila ko yanki ko inda aka fito ko waye ko kabila. Wazkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna babban ni'imar da yayi akan ku ya masu imani. Iz kuntum a'da'a. A da duniya an wayi gari maƙiya. Kamin zokewar musulunci, a gari ɗaya babu shiri da gidan su wane da gidan su wane. A ƙabila babu shiri da ƙabila su wane da ƙabila su wane. Ana yaƙi ne na kariyar ƙabila Da kowane yankin su ci gaba. Ba ana yaƙi ba akan mi daga sai ga Allah ya haɗa tsakanin ku, kuka zama guri ɗaya. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kuka waye gari da ni'imar Allah kuna ƴan uwan juna, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kalmar shahada ta haɗe ku, ta game ku, ta dunkule ku a wuri ɗaya. Wa kuntum ala shafa huratin minan nar, a can da kuna gehen bakin shiga wuta. Duk wanda ya mutu yana a wancan kariya ta ƙabilanci ko wani yanki nashi, ya mutu akan bisa gaba shiga wuta, yana mutuwa sai shiga wuta. Amma wa an qazakum min yanzu Allah ya tsamar da ku daga wannan hanya. Yanzu kuna faɗa na akan musulunci, kuna faɗa na akan kalmar shahara ta ɗaukaka, ba ƙabilanci ba. Kazalika irin wannan baiwar da Allah ya muku, ya bayyana Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtadun, cewa ku shiryo. Allah ka ba mu shiryarka. Allah ya ce:
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana masu imani falala da ya musu na Ubangiji. Allah ya ɗaga su can da ba su san komai na shari'a ba, ba su san abin da daidai ba a aƙidar su da mu'amalar su da ibadar su, ba su san abin da za su yi Allah ya da su ba. Amma yau Allah ya ɗaga su, ya ba su ilimi, har waɗansu na kiran waɗansu zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi, zuwa ga aiki musulunci. Waltakum minkum ummatun, lalle a samu waɗansu al'umma, jama'a daga cikinku a cikin wannan al'umma ta musulmi. Ita wannan al'umma su ɗaukan makansu ya da'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi. Ku haɗu a ƙauye-ƙauye, a lungu-lungu, saƙo-saƙo, kwarkwada-kwarkwada, ku kirayi bayan Allah zuwa ga alkhairi mafi girma, shine wannan addini. Wa ya'muruna bil ma'ruf, su zan umarni da ayyuka kyawawa, wa yanhauna anil munkar, su zan hani daga mummunan ayyuka mara kyawu, tun daga shirka, ita ce munin aikin da ke kowane muni, har zuwa ga gudda ƙazanta saman hanya. Duk abin da abba ya kawo, su zama ƙoƙari ga hani ga yi ne. Ula'ika humul muflihun, masu wannan aiki su ne masu babban rabo, suka ci nasara a rayuwarsu. Allah ka sa mu cikin su. Allah ya ce:
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah ta'ala yake bayyanawa ga masu imani, wa'annan Yahudu na Nasara sun lalace, sun ƙi Allah. Rigimar da ke tsakaninsu da ƙiyayya da ke tsakaninsu juna, amma ƙarƙashin addinin guda, ba ta misaltuwa, ba ta ƙirguwa. To kar ku zama irinsu, wanda shi ne suka son ku zama haka nan, ku raba, kuna nan a cikin musulmi amma kuna ƙiyoyi, ba ka da maƙi sai musulmi ɗan uwanka. Allah ce: wala takunu kallazina tafarraqu, kar ka zama kamar waɗanda suka rarrabu, wa khatalafu, suka yi saɓani, min ba'd ma ja'ahum bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu na haɗuwar kai su koma abu ɗaya, amma suka rabu da Allah, suka rabu da addinin Allah, suka bar hannu, suka bar hannun Allah, sukan abin da Allah ce kasu yi shi suka yi, abin da Allah ce su yi ba su yi. Ula'ika lahum azabun azim, masu waɗannan halaye suna da azaba mai girma a wajen Allah. Allah shi kare mu. Hadhihi al-ayat, mallan ya ce wannan ayoyi, fiha hasallahu ibadahu almu'minin, a cikin sa akwai kwaɗe ta zaburarwar da Allah kawa bayansa masu imani, an yi qumu bi shukrin ni'imihi azima, su yi tsaye gam su yi godiya ga ni'imar Allah mai girma da ya musu, bi an yi taquhu haqqa taqawahu. Na farko dai su ji tsoron Allah, hakikanin jin tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah da yawa Allah da'a. Wa an yaqumu bi da'atihi, su kasance ma tsayewa ga Allah da'a, wa tarkul ma'asiyatihi, da barin saba ma Allah. Wal mukhlisina lahu bidhalika, kuma su tsarkake wannan da'a da biyayya ga Allah tsarkakewa. Wa an yaqumu dinahum, su tsaye da addinin su yadda Allah ya ce su yi da shi. Wa yatamassaku bi hablihi, su yi rigo da igiyar Allah allazi awsalahum ilaihim, Wadda ita wannan igiyar Allah za ta sada su zuwa ga Allah. Waja'alahu sababin bainahum wa bainahu. Ita wannan igiya ta kalmar shahada ita ce sanadiyar hasila haɗuwa ta tsakanin bayi da ubangijinsu. Wa huwa dinihi wa kitabihi, shine ku riko da wannan addini na Allah da littafin Allah. Mijtima'i ala zalika wa adam tafarruq, ku haɗu akan haka, kar ku yadda ku rabu. Wa an yastadimu zalika ila al-mamat, kuma ku riƙi wannan aiki na riko da addini ba rabuwa kuma ba ƙiyayya da junanku har mutuwarku. Wa zakarahum, sai Allah yake tunatar su ma hum alaihi qabla hadhihi ni'ima, ku tuno halin da kuka ci jiya na kakanni da iyaye kafin Allah ya kawo muku wannan ni'ima ta musulunci. Annahum kanu a'da mutafarriqin, da kuna maƙiyan juna daban-daban, ba wani ga wani a gida gari ɗaya, amma ana ƙiya da juna don ba kabila muna. Faja'ahum bi hadha dini, sai Allah ya hada su da wannan addini. Wa allafa baina qulubihim, Allah ya hada zukatansu abu ɗaya. Wa ja'alahum ikhwana, suka wayi gari Allah ya saka su ƴan uwan juna. Wa kanu ala shafaratun minan nar, da suna bakin gehen shiga wuta. Fa anqadhahum min shiqa'i, yanzu Allah ya tsamar da su daga tabewa. Wa najjaha bihim dariqus sa'ada, ya bayyana musu hanya ta arziki, ita ce hanyar shiga aljanna. Allah ka ba mu ita. Wa kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtadun, dan cewa ku ku zama shiryayyu, ila shukrillahi, zuwa ga godiya ga Allah, wa tamassuku bi hablihi, da riko da igiyar Allah, wa amarahum bitatamimi hadhihi alhala, da kuma umarce su da cika wannan hali naku na riko ga addinin Allah, wa sababil aqwa alladhi yatamakkanuna bihi, da kuma ambata muku dalili mafi ƙarfi wanda ka tabbatar da ku ga riko ga wannan addinin Allah, min iqamati dinihim, na tsaya ga addinin su, bi an yasdi minhum ta'ifatun wa yahsul fihim kifaya, na cewa su kasance a cikin wannan jama'a su suna riƙe da wannan abu, kuma wannan addini nasu ya ishe su ga dukkan abin suka buƙata a kai ne. Yad'una ila alkhairat, a samu wasu bayan Allah masu kira zuwa ga addinin Allah. Wa huwa dinuhu, shine addinin Allah, shine alkhairi. Wa asluhu, masu gaya mutane asalin addinin Allah. Wa furu'ihi, masu gaya mutane rassan addinin nan. Wa shara'i, da shari'o'in Allah. Wa'annan bayan Allah ya amuruna bil ma'ruf, su zan horo da alkhairi. Wa huwa ma arufa hasnahu shar'an wa aqalan, dukkan abin da an kasan abu na nagari a shar'ance ko a hankalce, to su gaya wa mutane ga aiki nagari na ƙwarai wanda Allah ya ba, kuma hankalin dan adam ya da abin da nagari na, to su zan horo da yare ne. Wa yanhauna anil munkar, kuma zan hani daga munkarin abu. Wa huwa ma urifa qabhu, duk abin da an samu ne shar'an wa aqalan, a shar'ance ko a hankalce. Ulaika humul muflihun, wa'anda ke riko da wannan haka su ne masu babban rabo, Allah ka samu cikin su. Almudrikuna la kulli matsalub, su ne wa'anda suka samu dukkan abin da ake nema. Annajuna an kulli marhub, kuma su ne suka tsira daga duk abin tsoro. Fa yadkhulu fi hadhihi ta'ifa, yana shiga cikin waɗannan al'umma ahlul ilmi wat ta'lim, malamai masu karantarwa da ilmantarwa, su ne na farko cikin waɗannan aiki. Wal musadduna lil khidaba, da masu tsayuwa da wa mutane huɗu ba, wa wa'azun nasu, da ba mutane wa'azuka, wa umuman wa khususan, suna wannan wa'azi a game ko ina su ko ne ko su keɓance wani ɓangare suke karantar da mutane a kai ne. Wal musibuna alladhina yaqumuna bil iltizamin nasi bi iqamati salawat, su ne wa'annan masu kyautar da ayyukansu wa'anda ke lizimtar da mutane ga tsayuwa ga addinin Allah na tsaye da salloli, wa ita'i zakat, da ba da zakka, wa qiyam bi shara'id dini, da tsayuwa da shari'o'i na addini. Wa yanhaunahum anil munkarat, kuma suna hana mutane ga dukkan munkarin abu. Fa kulli ma da annasa ila khairi ala wajhi al umum, dukkan wanda ke kiran mutane zuwa ga aikata aiki na alkhairi ta kowace irin huska a game, aw ala wajhi al khusus, ko yana kiran mutane zuwa ga alkhairi ta wani ɓangare da ya ɗauka, aw qama bi nasihatin amma, ko yana tsayuwa yana wa mutane nasiha game, aw khasa, ko ya kibance wasu mutane masu nasiha, fa innahu dakhil fi hadhihi al-aya karima, duk mai wannan aiki ya shiga cikin wannan aya mai girma. Sun manahahum, sannan Allah ya hana mutane masu imani an suluki masalakal mufarriqin, daga shiga mashigal mutafarriqin, masu suka raba addinin su, alladhina ja'ahum ad-din wal bayyinat, wa'anda addini ya soma da hujjoji, mujibin liqiyamihim bihi, Wanda riko da addini ne ya wajaba gare su tsayi ga wannan addini, wajtima'un da haɗukan su, amma suwa fatafarraqu wa ikhtalafu, suka rarrabu, suka yi saɓani, wa saru shi'an, kowa ya bi nahi jama'a ya ce su anna ƙwarai. Wala yasduru zalika an jahali wa dalal, kuma wannan abin ba ya faru gare su ba akan sun jahilci hanyar Allah ko kuma wa akan bata, a'a, suna ji suna gani, san rai ɗaya ne. Wa inna ma sadara an ilmin wa qasdi sayyi, wannan abin da ke faruwa ga Yahudu na rabuwar kansu da Nasara ya faru ne kaddan da mummunan manuwa tasu, wa bagayen an ba'adhum ala ba'adin, da ke juna akan su. Ta yaya zan yadda da abin da wane ya ce? Idan ni yarda da ne ce yadda ya ce, to kenan ni ina son a ce na bi wani, to in ni bi nashi kenan girma na faɗi. Ka san Yahudawa sun shigo har cikin sun cikin waga da yawa, wasu na nan sun yadda da abin da suka yi wallahi bata ne, amma idan suka aji to sun yarda kenan suna akan bata. Allah ya ji wani malami da ni ɗaya katu nan gare cikin Sokoto ya rasu, yake cewa wallahi Haruna, mu mun san ba mu da gaskiya, mu mun san batattu muke, wallahi wallahi mun san ba a gaskiya gare mu ba, amma ka san muka samu sa'a ku. Ni ce ina so in sani malam ya ce da kun ka taho mu adda mutane, in mun ka haɗi mu aka ci, in mun ka ce ayi mu aka yi, in mun ka ce ba a yi ba a yi. Sai kun ka to kun ka ce muna ba mu iya karatu ba, ba mu iya kaza, ba mu iya kaza, mu mun san muna bisa ƙarya. Sai kuma ga ba mu gyarawa, sai kun kuma gehe, kun ka da ku ɗora naku masallatai. To mun ko muwa da jama'a ba mu haɗa masa wallahi gaskiya, duk in mun ka haɗa masa su a da gaskiya a wace mun za su yi. Wallahi wani malami ana ce Malam Muhammad Katami, haka muka magana da shi, Allah ya mai rahama, ya ce amma da kun yi hankuri ku tsaya nan cikin mu ai ta bala'i da kowa, yau faɗa gobe tashin hankali, sai an kai an kure mu ba gaskiya wallahi. Allah ka sauƙaƙa muna, Allah ka shirye da al'ummar mu. To kaga wanga ai ba ƙaramin bala'i na ba, ka yadda baka da gaskiya fa, amma tun da dai kana da ganin in kai haka nan to girman kai faɗi, to kaga ka zan bai hudi dan uwan bai hudi. Allah ka shirye da al'ummar mu. Wali hadha qala, don haka sai Allah ya ce ma waɗannan mutane ulaika lahum azabun azim, duk masu rabuwa akan san ransu su ƙi a gaskiya bisa ga ra'ayinsu, wa'annan suna da azaba mai girma. Summa bayyana mata yakunu hadha al-azab al-azim, sannan Allah yake gaya mana yaushe na za a faru wannan azaba mai girma. Wa yamasum hadha al-azab al-alim, zai ta ran da za shi hasu wannan azaba mai daɗaɗi. Fa qala, Allah ya ce
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana abin da zai faru a ranar kiyama sanda waɗansu ke shiga cikin azaba mai daɗaɗi. Akwai waɗansu na cikin ni'imar Allah, hankali kwance, yadda a duniya in ta yi ma daɗi ana ganewa na cikin kwanciyar hankali, yadda in taɓatan ma ana gani fuskarka ta yi baƙi ƙirin kamar wanda ya wanka da gawai. Haka za a yi wayo ko ranar kiyama. Allah ce yau ma ya tabyadul wujuhu, akwai ranar da fuskoki ka farare kal, Allah ka sa mu cikin su, ba tashin hankali, ba damuwa, ba bakin ciki, fuska na kyalkyali na shaiki na annashawa, saboda ta bi Allah kuma ta riƙe Allah, ta tsaya inda Allah tsaye da ita. Shi ko Allah ya mata kyakkyawan sakamako, sun samu arziki mafi girman arziki da natsuwa mafi girman natsuwa, kwanciyar hankalin da babu tashin hankali bayanta. Ba kwanciyar hankalin duniya a ce yau ka samu gauna, ana wallahi wani ku an yi sa'a a yau kan wani cikin farin ciki, jibi sai ka ji an ce ranar bari ta yi, ka ji wani tsoho da ya toga kujera haka ya mata ya buga, saboda wallahi ba za a yi a dawo.
Ana son ta amma lokaci yayi. To ba ma shi ba, ka ƙara gwamna a ce kuma ka zan wanted, a kamo ka, ka ci ta ci ciki ko ba ka ba? Allah ka sauwaƙa mana. To shi natsuwar lahira babu tashi hankali bai bayanta.
Na'am.
Dan ba ta ƙarewa, babu wani tashi hankali, babu wani biya, kuma ba a ci ciki gurɓata ka kama yawo toilet, komin babu. Wata suwadul wujuhu, su ko wasu fuska ke su yi baki kirin, suna cikin firgita, tashi hankali mafi girman firgita da tashi hankali mafi tsanani. Allah ka tsare mu. Allah ce wa amman ladina suqatat wujuhuhum, amma wayannan da kaga da huskokin su baki kirin, aka fartum ba da imanikum. Allah ce eh, kuka kafirce bayan kuna da imani, kun san Allah, kun san annabin Allah, kun san Allah ya ce, kun san Allah ya ce a bari, amma kuka kiririnci kuka kafirce mu Allah. To tunda suka yi wannan kuma fazuqu azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗani azaba dalilin wannan kafircin naku. Allah shi kare mu. Wa amman ladina bayadat wujuhuhum, amma wayannan da suka na kyalkyali na sheki suna haske, fa fi rahmatillahi, suna cikin rahmar Allah, hum fiha khalidun. Ka ji daɗin lahira, khalidun, Allah ya ce za su dawama haka nan, ba abin da zai biyo baya na canjin hali. Yukbiru ta'ala, Allah ta'ala yana ba mu labari bi tafawutul khalqi yawmal qiyama, akwai bambanci da tsera a ranar kiyama cikin halittu. Fi sa'ada akwai wanda a cikin arziki aljanna, Allah ka sa muna ciki. Wa shaqawa akwai tababbu suna cikin wuta, Allah ya kare mu gare ta. Wa annahu tabhidul wujuhu Ahlus sa'ada, huskoki na kalkali na ma'abuta arziki yan aljanna. Alladhina amanu billah, bayan da suka yi imani da Allah, wa bi rasul wa saddaqu rasulahu, suka gaskanta da manzannin Allah, wa mutasalu awamirahu, suka sadu da umarnin Allah, wa shtanabu nahaihi, kuma suka nisanci hanin Allah. Wa anna Allah ta'ala yadkhulu min jannat, Allah zai shiga da su aljannoni na ni'ima, wa yafidu alaihi anwa'ul karamat, kuma Allah zai bungulo musu nau'uka daban-daban na karamci. Wa hum fiha khalidun, kuma cikin wannan ni'ima da karamci da kwanciyar hankali za su dawo har abada, babu nan ta karewa. Wa taswaddul wujuhu ahli shiqawa, fuskokin yan wuta ma'abuta taɓewa za su baki kirin tilin. Alladhina kazzabu rusulahu, wa'anda suka karanta da manzannin Allah, wa asau amrahu, suka saba ma umarnin Allah, wa farraqu dinahum shiya'a, suka raba addinin su ɓangare ɓangare bisa ga san rai. Wa annahum yawhum yuqalu lahum, za a kuita da su ran kiyama, madadin a yi musu magana a ƙyale su su wuce aljanna, sai Allah ya sa a musu magana ta gace dan ta bata musu rai. Sai a ce a kafartum ba'a da imanuku, kuna kun kafirce bayan kun imani ko kun gane annabi gaskiya na, Allah gaskiya na, kun gane addinin Allah, amma saboda ka jama'a su barku, ko ku sami girman duniya, ko kan ku rasa san abincin ku, ko kan ku rasa kaza, shi ya kawo muku wannan kafirci. Fa kaifa ikhtartum kufra ala al-iman, wai tambaya muka yi, ta yaya kuka yi luwauta kuka zaɓi kafirci kuka bar imani? Mun kai ku hakan ga aka tambaya, ka san dai akwai ɓacin rai ko? Tambaya ku muke yi, me yasa kuka zaɓi kafirci kuka bar imani bayan kuna da imani, kun san daɗin imani, kun ga abin da ke cikin musulunci da abin da ke cikin riba da makoman mai riko da addinin ga, amma kuka zaɓi kafirci, menene ya ruɗe ku wai? Allah shi kare mu. Fazuqul azaba, to tunda haka ne yanzu ku dandani azaba aikin ku, bima kuntum takfurun, dan dalilin aika harjin ku wa Allah. Allah ka saboda rahamarka kuka ce yayi. To abin da kuka sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kana da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yi mana jagoranci ga rayukan baki ɗaya a ƙasar mu, Allah ka kawo mana agaji taimako da gare ka, Allah ka yaye mana dukkanin damuwa, ka kawo mana fatahi na alkhairi a kowane ɓangare na rayuwar mu, Allah ka bai mana dukkanin bukatun baki ɗaya. Yan uwan da ba su da lahiya na gida da asibiti Allah ka ba su lahiya, Malam Abdullahi da Malam Salihu da Malam Abdullahi da sauran bayan Allah daban-daban gida da asibiti, da baban su Waziri Malam Usman da sauran bayan Allah daban-daban, Allah ka ba su lahiya, ka yaye musu damuwarsu, kuma Allah ka sa da muka fara mu da Allah lahiya, Allah ka ba mu iko ka da'a da ita. Iyayen marayi da matattu Ubangiji Allah ka musu kube da rahama, ka sa zan da su amma kuma su mu da an rayu Allah ka azarta mu da ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon yi don ka da neman da ka. Allah ka gafarta mu gabatan mu iyayen mu gabaki da Allah ka musu kube da rahamarka.
'Ya'yan da ka ba mu, Allah ka shirya musu akan sunnar annabinka sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yi mana dukkanin damuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.